Ashe dai edita, har yanzu akwai matan ƙwarai ba su ƙare ba. Wani mutum ne da matarsa sunanta Maimuna, tana kuwa da sukuni irin nata. Ranar Juma'a 9 ga watan 9 1943, sai mijin ya ce mata, "Tashi mu tafi kasuwa." Tsakaninsu kuwa da Sakkwato ba nisa. Suna cikin tafiya sun kai bakin kasuwa, sai wani mutum mai sayar da dawaki ya cin musu akan dokinsa, wani hurɗe mai kyau yana son sa. Da ganin matan nan sai hankalinsa ya koma kanta. Yana magana da wani abokinsa sai ya yi nishaɗi, ya kama kama zurun dokinsa, yana wasa da shi yana taɓi. Daga nan sai matar ta ce da shi, "Kada ka sa wa mijina ƙura." Sai ya juyo ya ce mata, "In ba ki son jini, me ya kai ki mahauta? In ba ki son in sa wa mijinki ƙura, ki sai dokin mana." Sai ta ba shi iska ta ce da shi, "Sakko a yi cinikin dokin, ko nawa ne in biya." Sai ya sauko, aka yi cinikin doki fan 7 da 10. Ya kwance sirdi da linzaminsa. Sai ta ce wa mijin, "Kama muje." Miji ya kama doki, ta ce masa, "Muje wajen da ake sayar da kayan doki in saya maka." Suka zo nan da nan, ta sayi kayan doki dukansu ta haɗa, ta ce da miji, "Taka hau muje wajen dillalin nan ka sa masa ƙasa yadda ya sa maka." Da nufarsu wurin sayar da dawaki, sai ya ƙuraci dokinsa, ya kai ya dawo yana zamiya. Kai malam, abin gwanin kyau sai wanda ya gani. Sai ta ce wa dillalin nan, "Ka gani, mijina ya rama." Sai mutane suka yi mamaki, waɗansu suna yi mata jinjina, suna sa mata albarka. Daga nan ɗan ma'abba ya bi ta cikin kasuwa yana yi mata kirari, yana cewa, "Wata mace mai kamar maza, wannan mata ba ni kaɗai ba, kowa na so, sai dai wanda bai sami irinta ba," in ji Malam Na Ta'ala masinjan alƙalin Sakkwato.